Nan sati biyu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Afirka TV 3 a da kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Fatawa da muke gaita muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin shirin tare babban malamin mu wato Sheikh Abdullah Abdullah daga tare Najeriya. Imam, muna sake maka marhaba a cikin shirin Fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da muka saba a farkon shirin za mu so a jawo hankalin masu kallo a minti 1 zuwa 2 akan abin da zai amfane mu baki ɗaya bai Allah ta.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jiya muna mangana imani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
da hakki manzo Allah kanmu.
Na'am.
A sahabai di yanda bani Adam ya kai
Na'am.
na mutunta annabi manzon Allah sallallahu alaihi da ke sahabai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sahabai sun hada abubuwa da yawa. Sun imanci manzon Allah annabi ne sallallahu alaihi wasallam,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
kuma sun yarda da abin da ya kawo bidun istisna, ba su yi togiya ba.
Na'am. Na'am.
Suka fifita kaunan soyayyarsu fiye da ransu da dukiyarsu da iyalansu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka fansa da rayuwansu fiye da nasa.
Na'am.
Za su ga mutuwa, sun yarda su mutu shi rayu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sahabai sun yarda manzo Allah yana da albarka, gangan jikinsa yana da mu'jiza.
Na'am.
Sukan tabarruku da gangan jikinsa. Sun fi so fifita da ahalinsa fiye da iyalinsu.
Sallallahu alaihi
Sahabai suka yi wannan.
wasallam. Na'am.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna jin nauyi su tambaye shi, su masa tambaya tun maka har zuwa haka.
Na'am.
Shi manzo Allah yakan ce ku tambaye ni sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata da ya zauna ya gama sallah suba, ya ce su mun tambaya, sun tambaya har azhar, bayan azhar har lasar.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To amma akwai lokacin da Allah da hikmansa ya tura mala'ika Jibril, shi ya ce izo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sahabbai suna nan a zaune, shi ya zo ta siffan da ba su taba gani ba, su taba san shi ba.
Na'am.
Da suka zo ya zauna, shi ya tambaye ce ya Muhammad, ya amfani da wani lafazin da sahabbai ba haka suke kira manzon Allah ba,
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
kuma ya zo da sura mai kyau. Wannan sura ya gyawo hankalinsu. Saboda haka in zaka yi wani abu kana sa saurarenka ko yana da kyau, to ka haya lokacin da za saurarenka. Ko magana yana da kyau, in baka haya ba, ba za fahimce ka ba.
Gaskiya ne.
Shirya lokacin da za saurarenka, lokacin da mutane suna cikin yunwa, suna cikin wani hayaniya, suna cikin, ba za fahimce ka ba.
Sun dai dace. Na'am.
Allah yana son sahabai sauraren sako.
Saƙo.
Shi ya zo suna zaune, shi ya tura mala'ika Jibril da wata siffan da kowa hankalinsa ya koma su gan waye ne.
Daga ina?
Ya zo mai kyau, ya zo da siffa gangan jiki mai kyau, da fari riga tatas da kuma gashi baki, kuma ba alama kura.
Ya salam. Bari a ce tafiya.
Eh, ba ce tafiya su kasa gane, kuma ba cikin su.
Ya salam.
Shi ya yi lafzin da suna gano bai yi yadda suke so. Ya Muhammad, a'a, ya za a kira ma annabi mu ya Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce mal Islam, menene musulunci ne?
Na'am.
Eh, lokacin ya musulunta, ya ce an tashhadu an la ilaha illallah. Shine farko ka yadda Allah shine abun bautawa. Abin da al'umma suka kasa kenan. Yanzu da ka ji shirmin da ake a yanzu, Malam Habibu, Allah ma ba gane shi ba, ba kafirin kawai ba ne, mu musulmi wani Allah ke ta bautawa. Eh wallahi. Akwai wani click da ya fito da wanda cibiya ya zauna kabarin walinsa yake ta kiransa. Shi ya ce ai Allah bai hace duniya da aljanna ba shi don kai.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ina zaune fa wai aji nake yi. Waɗannan tarkacin suna nan, wanda kuma shi sadda tauhidi shi ke kawo zaman lafiya.
Sahih.
In ba tauhidi ba amnu. In ba tauhidi, in ba zaman tauhidi, wallahi mutum ba shi tauhidi ba za a samu amnu ba. Tauhidi shi ke kawo amnu. Duk mutum da imani ya yi iman ga Allah, to shi ya samu amnu a duniya da lahira.
Na'am.
Shi ya ce a shaɗan a ba da shaida cewa ba wanda ya cancanta bauta masa shi Allah.
Allahu akbar.
Mai iman ce manzo Allah annabi ne, bawa Allah ne.
Sallallahu alaihi
Kuma ba da zaka, a yi azumin Ramadana, sai da haji.
wasallam. Na'am.
Wannan shine musulunci. Sahabai sun gane me musulunci nan. Da zama ke yi. Shi ba su kulasa ga lokaci mai tsada, ga sun fahimci me yana addini ne.
A taƙaice.
A sha addinin kuma ba zai yi ba shan kare ta Allah bauta. Wata ruwaya na Muslim, daɗi Muslim kawo alfazin ya ce menene musulunci? Ya ce la tushriku billahi shay'an. Shebir wancan an tasha da la ilaha, la tushriku billahi shay'an.
Eh.
Can umarni ya bayar an tasha da la ilaha illallah.
Eh.
An gama da wannan. Shi ruwayan Muslim ya nuna cewa ko ka tabbatar da wahdaniyatullah, in ka hada shi da wani kuma ya rushe.
Eh. Wancan ya rushe.
Shi na la tushrika billahi shay'an. Sahabai suka gane, ce mal huwa iman. An gama shi ya ce ya Rasulullah sadakta. To kalmar sadaktan nan shi sahabai sun ce ba tabiyansu ba, daga ina ne wannan kuma?
Ga yanayin tambaya kuma gashi ana gaskata kuma.
Ana tambayi kuma ka san akwai lokacin da ka ce malamin ka ka gaskata shi ma reni ne.
Eh, gaskiya.
Dawa gaskiya ke yi ba ne. To amma ya ce sadakta. Shikenan shi imani fa shi ya kawo masa abin da ba su da tunani. Ya ce ka yi imani da Allah da littafinsa da manzanni da manzan da aika.
Mala'iku. Na'am.
Kaga da imani da ran tashin kiyama, da imani da mala'ikunsa, da imani da alheri, sharrin da ya kaddara mana alheri, da sharrin da ya kaddara na, da sharrin da ya kaddara kuma. In ka yi imani da wanda sunansa imani. Ban gaci bai sada. Ka yi iman cewa Allah ne shi kadai za a bautawa. Ka yi iman duk manzannin da ya tura a jumlace, duk annaba shi ya tura su. Ka yi iman da littafan da ya sauka masu. Ka yi iman da mala'iku. Akwai wasu sifofi da mutanen da ake kira mala'iku da a gaya musu gashi. Kuma iman cewa akwai tashin kiyama. Kuma ka yarda cewa duk abin da Allah ya kaddara maka Allah ne, ko alheri ko sharri ne.
Ya salam.
Wannan shine imani.
Ya salam.
Tuna menene to wannan ilimi ne wanda huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Shi Allah ya tura ummi ne ba sun rubutu ba sun karatu ba, ake ba su ilimin da shi ba rubutu da karatu shine ilimin ba. A'a, fahimta abin da babu shi shine ilimin. Zai yi ka karanta ka rubuta ma ummi ne. Ba san komai.
To ba gane ba.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, amma shugabannin masu rubutu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda dan adam in ka zo gaban jama'a ba ka yi mangana ba, kai a tsaye dogo fari tas da riga sha doke ka mutum. Amma ka yi mangana sai aje ka class da in class da ko class daga yin mangana maukaci ne, maukaci ne, wawa ne, wawa ne, saboda magana za ka yi.
Yanzu za a gane matsayinka. Allah.
Shi sa mangana inda manzala zai magana shi ka saurare shi.
Sallallahu alaihi
Ba rubutu ba ne shine ilimi ko karantawa. A'a, abin da rubutun da alkalamin zai ƙunshi shine ilimin.
wasallam. Na'am.
To shi manzo Allah yake da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga hanya ka buɗe ma manzo Allah, saboda haka Allah ya kawo sha'anin manzo Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin.
In balaga sun ce ƙasar masufu ala sifa kadai, ma'ana ba aike ka ba shi rahama. Kasar masufu ala sifa inda ba in ba ma saƙon in ba na rahama ma ba za a aike ka ba.
La ilaha illallah.
Akan rahama ce kawai.
Okay.
Shi sai kawo wa ma arsalnaka illa, nafi ya gabata kuma yanzu istisnai.
Illa kacal.
Bayan balaga su ce ƙasar masufu ala sifa. Yanzu waɗannan abubuwan shi ke nuna cewa sahabai ga da tarbiyyarsu ya kai. To mu da muka zo daga baya, duk jahilcinka shi ka gane cewa menene Islam, menene imani. Wannan shine zaman lafiyanka.
Na'am.
Ko dan boko ne ko ba gidaje ne, in baka gane wannan ba to akwai ake tattare da kai.
Manzo Allah kuma yana da haƙƙi a kanmu. Haƙƙi sallamawa shi annabi ne daga Allah.
Na'am.
Dole bayan an yi wannan imanin ka bambanta imani da musulunci. Kuma ka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda duk abin da ya kawo gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka so shi fiye da kanka da iyalinka da dukiyanka da amaryanka da sauran mutane.
Sallallahu alaihi.
Kuma ka yadda ka fi son sa fiye a kuma ka yi masa ka miƙa wuya da mutaba'ansa. Duk abin da ya ce yi ka yi mutaba'ansa.
Saboda ƙafa.
Ya sau da kafa. Muka so ahlul baitinsa da sahabansa. Kuma ka kara addininsa iya gurgudun ikonsa. Yana da haƙƙi a kanka domin shi ma ya fansa da rayuwansa domin mu. An fita da shi a kasansa, an fasa masa kai, an cire masa hakori, an yake shi don ina so mu samu shirya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi na addinin manzo Allah. Duk wanda baya son manzo Allah ba shi da addini. Sai Allah ya kawo kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Na'am.
Ba yanda za a yi a doke ka mutum baka son manzo Allah ba, mutum ba Allah ma baya bukatan ka. Saboda kan ka son manzo Allah ka hada shi da wani wali ko wani malami ko wani abu. Manzo Allah shi kadai aka baka umarni ka ƙauna shi, ka bi masa biya mutlakan, kuma ka so shi da ahlul baitinsa.
Na'am.
Shi a da suke raba soyayyen manzon Allah da sahabansa da son manzon Allah da iyalansa, a raba son manzon Allah, kana son manzon Allah ma ka son matansa, kana son manzon Allah ma ka son sahabansa, kana son manzon Allah ma Qur'ani kana da abin cewa a ciki, son manzon Allah kuma hadisin ba ruwanka da shi. Ai wannan addinin mahaukata ne, addini zanadika ce, addini in kawai ne, addinin mutane ne munafikai.
Subhanallah.
Ba zai yi ba ka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ta'anin Qur'ani. Qur'ani gagara koyo ne, Allah ya kare kayansa.
Tabbas.
Eh, wanda haka yake. Hadisi kuma an tace, ka yadda ko ka yadda, Allah ya ba zakakurai sun tace hadisai. Zanadika na munafikai wanda suka jagwargula hadisi, malamai sun zo sun aiki, ba wasa suka yi ba. Shi sa Imam Ahmad da ana nanzar da almajirinsa bayan sallah isha gama sallah, ya tsaya kofan gidansa ana munakashe hadisi, an wane an wane zuwa manzon Allah. Ku yangan ne zai buga bayansa ya ce an kira sallah asuba.
Ya Allah.
Waɗannan zakakuran suka zo suka gina wannan al'umma domin albarkacin rayuwar da Allah ya ma manzon Allah. Saka duk addinin da ya ce Qur'ana ko wani abu a ciki, to ta'an Allah ne, ya saba ma Allah. Allah ya da kansa ya ce zai kiyaye Qur'ani. Ina nahnu menene?
Nazalna dhikra.
Nazarna menene ne?
الذكر.
Zikra Qur'an nan. Wa ina menene?
Lahu lahafizun.
To shi kaga shanin Arabiya yana da wahala. Ya kaddama da labari kafin mubtada don nuna jumla yana da girma.
Na'am.
Lahun nan mubtada ne, kaunin mubtada, labarin mubtada sha kaddama da shi kafin mubtada.
Mu'akhkhar. Na'am.
Duk jumla insha, jumla ismiya inda aka yi aka kaddama da kabar mubtada ka nuna cewa wannan babu kwankwanto a ciki, za a yi shi ne 200 bisa 100.
Tabbas. Eh. Allahu akbar.
Ya ce mu za mu kiyaye shi.
Na'am.
Shi dan shi ya zo ya gwalgwale shi. Ce yana da wani abinci Qur'ani. Akwai Qur'an na Fatima, akwai nan wannan. Waɗannan me yake yi da su? Me yake yi da waɗannan tarkace mutane? Allah za ku yi fito na fito. Ya ce ni zan kiyaye. Kuma ana kiyaye Qur'an. Qur'an duk an gyagwar gujin tafsir da macini na nan daram. Kuma zaka yi mamaki yanzu. In ka shiga birnin Kano ga yaro yana shekara 11 ya hada ce Qur'ani. Kai akwai yaran ma da suka rubuta Qur'an ba kai shekara 10 ba. Wala kar yassarna menene?
القرآن للذكر مدكر.
Fa hal min mu Allah ya yi Qur'ani na nan mu'jiza ce. To mumin shi ya sallama waɗannan abubuwa. Ya da kuma hadisai da suka tabbatar da gwashin manzo Allah. Hadisai ne ta sallama saboda ka dan karakatu zai sha wahala. Kai ka riƙe sannan ka ce almi lamin Allah alam bi muradi kana fasara fa, amma ka ce manzo Allah kai fasara. Katu dan cici za a kalli manzo Allah kai fasara Qur'ani, amma kai ka fasara Qur'ani kai dan abin nan wannan ka fassara Qur'an ka ce babu hadisi na manzo Allah. Manzo Allah kuma shine Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Inna alaina menene?
Jam'ahu qur'ana bayan.
Summa inna alaina bayanan. Kuma ya ce ka isa da sako fa. Me ya faɗa Qur'ani? Ya ce ka isa da sako, wace sako manzo Allah zai isa da shi? Ballig menene?
Man unzila ilai.
Min rabbi.
Yanzu ba da wani yare manzo Allah zai fassara Qur'ani ne zai fassara shi, ka ce duk abin da ya fassara shi kara katu ne. Amma kai zaka zo ka fassara Qur'ani. Sallah ya ake yi sa ka fassara, azumi ya ake yi ka fassara, naka da ayyukanka. Waɗannan su ne tarkace addini. Addini manzo Allah ya fira na bayani. Kai iman da Allah, kai iman da manzo Allah, kai iman da Qur'ani da waɗannan abin da aka yi.
Na'am.
To mumin ya kamata kullum na cikin tambaya, shi zai masa alheri a nan duniya da lahira.
Na'am.
Za mu sai a nan wurin insha Allah, kuma za mu ci gaba da wannan iman da manzo Allah da sauransu da kuma matsayin sahabai kafin mu sallaka mu zo wajen sallah kuma.
Na'am. Insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa na'am.
To malam, Allah saka da alkhairi, da fatan masu kallo sun ji tunatarwa da malam ya mana. Allah ya kara mana soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya zuwa gare shi. Malam, zan fara tambayoyin da suka zo mata WhatsApp, daga bisani kuma za mu ansa tambayoyin da za su zo ta waya. Masu kallo, ka kuma tashi ne zuwa mu kai tsaye ne, kuma layin mu buɗe ki, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Malam ce salamu alaikum warahmatullahi. Malam, barka da warhaka, Allah ya kara ɗaukaka, amin. Ce malam, ina tambaya, ina yin azumi Litinin da Alhamis, amma mai gidana ya ce ba lada saboda bai amince ba, sai dai in dinga yin saboda ina yin azumin ne a ranar Juma'a, shi kuma baya zama a gari, ranar Juma'a yake dawowa.
Ban gane ba.
Tana azumi ne, mijinta baya zama a gari, so kwanakin da yake dawowa kuma sai ta ɗauki azumi a ranar da yake dawowa, shine ya ce mata azumin ba lada.
Oh. Gaskiyansa, gaskiyansa. Shi ibada yadda aka ci ka yi shi Allah yake so, ba yadda kai ka yi ba. Manzana sallallahu alaihi wasallam shi aka sako masa Qur'ani, shi kuma aka tarbiyanta. Ya ce mace karta azumi nafila, shi azumi Litinin na cikin nafila, azumi Alhamis na cikin nafila, shi da izinin mijinta. Na Aisha ta ce ba wai azumin nafila ba, ce akwai azumin Ramadan da ake bi na, amma saboda hidimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ramuwan da zan yi na farilla ina ganin karan yin shiga hakkinsa, ba na iya rama azumin Ramadana shi watan Shawwal, ya watan abin nan Shaban, saboda lokacin manzo Allah yake azumi barkatai, shi taimaka yi azumi.
Na'am. Shaban. Sallallahu alaihi. Na'am.
Yanzu auren na fa mutanen duk kiyam lailin ki bai kamata da dare miji na son ki sai ka wai kina kiyam laili ko kuwa ki ce wai kina azumi, saboda biyan buƙatar mu yana da lada.
Na'am.
Auren ma da kake yana da lada, suna saman sallan kawai da lada. Manzo Allah ya ga sahabai cewa ɗaya daga cikin ku sadda iyali na da lada. Sun ce a'a ya Rasulullah, ya mutum da yake biyan sha'awan bukatansa, yake biya buƙatar sha'awansa kuma yana da lada, ya cin da ya je ya yi zinafa.
Na'am. Subhanallah.
To saboda haka mata abin da miji ya faɗa haka yake, kara ta yi tuba ta sallama ta yi abin da mijin yake so shine daidai.
Na malam, akwai wani kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. To layi Malam Muhammad ya yanke, da fatan zai sa kira. Malam, wancan mai tambaya, idan kwanakin da mijin baya gari ne take azumin fa, shin sai ta nemi izinin shi ko baya nan?
Ta nemi izinin da ya fi masa, zai iya zuwa ko yaushe.
Amma idan ta yi tana da lada ko ta lada wannan?
Akar kallon in dai baya nan ba na son miji ma zai hana,
Na'am.
inda mijin mutum cikakke musulmi ne.
Na'am.
Amma abin da ake mangana akwai kuma lokacin da mace za ta yi azumi wanda za ta zo ya doki shawanta, miji na da damar hana da kullum a cikin azumi take.
Na'am. Na'am.
Kaga aure a biyan buƙata biyu ya buƙata sha'awa.
Na'am.
Mace tana ta yi azumi har zuwa ta so ta gani miji, ya ta yi da kanta. Saboda haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiye yin halitta, ya gaya mana a nemo izini, gara nemo izini.
Na'am.
Kuma zai yiwu miji yarda a yi. Akwai lokacin da miji na gan cewa in ke azumin zaki cutu, zai iya hana kan ba farla ba.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. To layi Maryam ya yanke. Malam ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, mai hukuncin yin al'adan da baya wuce kwana 3 sai ya ɗauke?
In ya doki bai zo ba, ba laifi. Al'ada mai kai kwana ɗaya.
Na'am.
Yadda shi sa Imam Malik kafin bar duniya ya ce sha'anin al'adu, al'ada ginin al'ada da biki sha'anin mata kawai suka sani, ba wanda zai shiga da bakinsa a ciki.
Na'am.
Wasu mata so biyu suke al'ada a cikin wata, so biyu. Wasu shi sa manzo Allah ce aglab mata suna yin Al'ada ne kwana 7, kwana 6.
Na'am.
To amma wanda akwai wanda suke kwana 3, akwai wanda suke kwana 2.
Na'am.
Akwai wanda kuma baka ci sa ba kwana 20 suke yi.
Subhanallah.
Shi sa wani aboki ne a wurin matan ya zo ne mushawar shake ta na ba za ka sake ba, Allah ne ya gyara ba. Irin masu sha'awan nan. Ita matan kuma ta fara gina al'ada sha 20 a dire.
20?
20. Ya zo ya ce shi ba zai iya ba. Na ce ita ta hace kanta a je likita haka gini ne tabiyan haka ake.
Ba je likita, ba je likita ba 20?
Eh.
Kafir shekh.
20. Kuma daidai ne. Kana da abin cewa ne?
Ah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina muku fatan alkhairi, barka da aiki. Ina tambaya in mutum yana bin liman sallar isha'i bai samu raka'a biyu ba, ya samu biyu. In zai rama zai karanta Fatiha da sura ne ko kuma Fatiha kawai zai karanta?
Ban gane ba, ban gane tambaya ba.
Mutum ya zo ya samu liman a raka'a biyu na ƙarshe, to dai ya tashi zai rama, ya zai rama?
Fatiha zai karanta.
Eh.
Don ba takbiratul ihram ƙarshen sallah.
Na'am.
Lokacin da shi ya zo ya takbiratul ihram.
Na'am.
Shi ne farkon sallansa.
Na'am.
Saboda haka raka da ya samu na ƙarshe na liman shi ne farkonsa. Inda ya zo ya face da sura ya nuna cewa sallan da ya yi sakiya ya ɗauka, kuma ba yin takbiratul ihram a tsakiyar sallah.
Na'am. To na saka alkhairi. Shi malam, me matsayin auren matar da mijinta ya ce ba zaman shi matar shi take yi ba? Assalamu alaikum warahmatullah.
So a taimaka min da shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ma'am Fatima, barka zuwa shirin fatawa.
Yawwa, barka dai.
Me tambayin? Lahiya lau, me tambayan ki?
Malam, a taimaka min da nomban Sheikh Aminu ne da Allah.
To, wani Sheikh Amin?
Sheikh Aminu Daurawa.
To, control za su bata insha Allah. Ki riƙe wayan, control za su magana.
To na gode, Allah saka da alheri, a gaida malam.
To, to malam ya ansa ba. Wai malam, wai mai matsayin auren da miji ya ce matan shi wai ba zaman shi take yi ba? Shin wannan saki ne ko
A shan tambaye shi.
Sai an tambaye shi.
Shi lafzi ne ba saraha ciki.
Na'am.
Ba shi zai iya fada, zai iya fassara shi ba saki ba
Na'am.
ne. Shan tambaye shi abin da ya fara shi za a dogara da shi.
To Allah ya ba mu sa'a. Wanda ce salamu alaikum warahmatullah, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ta ce malam da Allah ina so a yi wa 'yan uwa nasiha game da muhimmancin sallah. Wallahi abin yana damuna, ina je musu tsoron abin da za mu tarar bayan mutuwa.
Ban gane ba.
A ja hankalin mutane akan muhimmancin sallah da wasu ke wasa da sallah.
Namiji da yake tambaya?
Eh.
Eh, shi sa manzana sallah.
An waya sai Salamu alaikum rahmatullah.
Eh, saurayi wa.
Salamu alaikum. Malama Khadija.
Na'am.
Me ya tambayan ki?
Ina so ana faɗa min ma'anar suna Mubina.
Sunan mene?
Mubina.
Nabila.
Mubina.
Nabila, ta zaki ji bayani insha Allah. Akwai tambayan?
Mubina.
Madina ko Nabila?
Mubina.
Malama ba zo yi suna ba, ka yi wannan, ka daina wannan, ka ba suna muka zo yi ba, ka fada wani abu daban.
Mubina? Akwai tambayan Malama Khadija?
Ka yi tambaya, suna ba ma fassara suna nan.
Eh. Ma'anar suna Mubina nake so a gaya min.
Akwai tambayan banda wannan?
A'a.
To mu kwana lafiya insha Allah. Na'am. Malam ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, an su tambayan sallah ko? Muhimmancin
Sallah ba yanda za a yi mutum ya zama cikakken musulmi baya sallah.
Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bainana wa baina kufru shirka tariku sala.
Na'am.
Anas ya ga tabi'ai cewa ba abin da muke jin sa a lokacin manzo Allah shine musulunci, shi sallah.
Na'am.
Saka mutum da baya sallah ai ba mutum ba musulmi cikakke ba ne.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Malam ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barka da dare. Allah mai da malam gida lafiya. Malam, ina da tambaya, idan aka yi rasuwa, idan muka je wajen jana'iza sai ka ga kowa ya zo ya zauna ba a gaisuwa har sai an dawo daga kai mamaci, sai ka ji an fara ina kwana ina kwana. To malam, shin hakan yana da wani matsayi ne a addini?
Ba na tsammanin ko ina na ke wannan.
Na'am.
Akwai gaisuwa amma ba surutu dai.
Na'am.
Saboda ana cikin bakin ciki, ana cikin wani hali.
Na'am.
Amma gaisuwa da salama ya zama wajibi.
Na'am. Salamu alaikum rahmatullah.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3. Lahiya lau, wace ce?
Malam Fatima, me tambayan ki?
Eh, tambaya na shine.
Na'am.
Eh, wai wurin sallah nake tambaya.
Na'am.
Kamar yanzu ka cimma mutum yana sallah raka'a, ka cimma mutum ya yi raka'a ɗaya sai ka bi shi.
Na'am.
Ya yi biyu, in kamar la'asar ne hakan ga. Ka cimma ya yi ɗaya sai ka bi shi.
Na'am.
Ya yi ɗayan sai kuma ya zauna sai zai yi tahiya, ka sani ko? Ba zai yi tahiyan farko ba tunda shi ya zama raka'a biyu, kai kuma raka'a ɗaya, to za ka yi tahiya wurin ko da shi za ka yi har ya tashi?
Na'am. Tayyib. Akwai tambayan?
A'a, tambaya na kenan.
To za ki ji bayani insha Allah.
To, na gode.
Na'am, Allah saka alkhairi. Na'am, ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malci ma neman shawara, mace ne take zaune da mijinta bai damu da ibada ba, kuma ya tabbatar mata cewa yana zina, kuma suna da yara guda uku, kuma marainiya ce, ta kai ƙara gurin iyayen shi, an yi masa magana ya ƙi canjawa. Shin ya dace ta nemi saki malam? Kuma tana tsoron tarbiyyar yaranta. Allah ya saka da alkhairi.
Ita ɓangaren ta hada ɓangaren da ya zama iya fahimta, ɓangaren biyu ba shi da an ji a bakinsa. Zance sallah, ce na wasa da sallah, wannan shine tashi hankali. Mazance na neman mata shi an ji a bakin sa na kishi ne.
Na'am.
Amma ala kulli hal Allah zai tambaye ta abin da take faɗa haka ne. Kuma dai mijin haka yake, ba alheri ba na zama da mutum da baya sallah. Mutum da baya sallah ba mutum ba ne, ba cikakken musulmi ba ne.
Na'am.
Da yana sallah na yayi wani laifin so ɗaya so biyu, za a iya jira tubansa. Don kariya da zina da munafinci duk tafiyansu da kaba'ir ne.
Na'am.
Ba ce kawai mutum na iya a raba auren ba, shi dai ya zama na yaki yin tuba, rayuwarsa ya tabbata akan wannan.
Na'am.
To za a iya cewa a raba ku tunda ba Allah na gabansa ba.
Na'am. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin fatawa.
Masha Allah, ina wuni ya gida?
Alhamdulillah, wane ne akan layi?
Eh, Umar ne, Umar ne daga Bali.
Malam Umar, mai tambayan ka?
Masha Allah, wato ina so ne malam ya bani shawari.
Na'am, bismillah.
Umar ne, Umar ne.
Malam Umar, ka dinga jiya ta waya, ka rage sautin TV ka.
Ina ji, ina ji.
Na'am, bismillah.
To shawaran da nake so malam ya bani shine ni ina tare da matata.
Na'am.
Ina zaune lafiya. Na yi yunkura zan yi tsara aure ya kai shekara 5, kuma ina da hali, ina da ɗaki, ina da komai.
Na'am.
Amma auren ya gagara. To sai mutane suna ce ai mata na gidan nan ta mini asiri, ta mallake ni, ta waye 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 waye.
Na'am.
Na nemi aure ya kai gida nawa, sai na nema kaman za a yi, kaman za a yi a fasa, kaman za a yi, kaman za a yi a fasa.
Na'am.
To wannan na gidan kuma muna zaune lafiya, ba mu da wani damuwa.
Na'am.
Yanzu yaran mu uku. To amma dai ina bukatan ƙari da to shi wannan ne ban gane ba gaskiya.
Na'am.
Amma kafin wannan din ta zo akwai wanda ta samu. To zuwan wannan din muna zaune lafiya tsakanin mu ba damuwa, har fitinan wancan kuma ta tada ciki dai haka nan dai har mun rabu. Yanzu wannan muna tare shekara 12 ko haka.
Na'am.
Ina to shi ne nake so malam ya bani shawari yanzu ya kenan.
To, za ka ji bayani insha Allah.
To masha Allah.
To, insha Allah. Malama Fatima take magana cewa mutum da ya zo samu mutum yana sallah ya raka ɗaya sai ya bi shi. To da ya zo zai yi tashahhud al-awwal, shin shi ma zai tashahhud al-awwal ne ko kuma zai tashi ne?
Zai yi ne.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata, hadisi Abu Hurairah ya ce ju'ila al-imam li yutamma bi.
Na'am.
An sanya limam don a kwaikwayo da shi.
Na'am.
In ya yi rukui ko ya rukun ya sujada. Sai saboda haka bin shi za a yi, za ka yi tashahhud da komai.
Na'am. Na'am, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Suleiman, barka da shigowa cikin shirin.
Yau lafiya.
Malam Suleiman, me tambayan ka?
Na farko yana mika gaisuwa na ga malam.
To To muna godiya.
Ina muku fatan alkhairi.
Me tambayan ka?
Na biyu kuma ina neman alfarma ne a taimaka min da lambar Malam Ibrahim Daurawa mana zai.
To insha Allah kai magana da control insha Allah.
Ta.
Insha Allah.
Masha Allah, na gode, Allah mai da malam gida.
Amin ya Allah, ya Allah. Malam, shi kuma Malam Umar yake tambaya cewa yana da mata kuma yana so ya ƙara aure. So ya yi ta neman aure da abin ya zo gadan-gadan kamar zai yiwu, sai kuma Allah ya kaddara bai yiwu ba. So abin ya yawa har mutane suka fara tunanin cewa ko matan shi ne ta yi wani abu. Malam ce ya so a bashi shawara akan wannan yanayin da ke ciki.
Na wuni.
In an saba sai mu dawo. Assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu wa alaikum.
Marhaba.
Ya gajiya malam.
Barka. Alhamdulillah, wace ce akan layi?
Hajara ce daga Taraba.
Malama Hajara, mai tambayan ke?
Ina tambayar hukuncin zakka ne na buhu ɗaya, ya ake raba shi?
Na mene?
Buhu ɗaya.
Buhu ɗayan mene?
In mutum ya yi noma ya kasance zakka buhu ɗaya zai fitar, ya ya kamata ya raba?
Tai. Akwai tambayan? Tayyib. Na malam, wancan Malam Umar yake so ya ƙara aure.
Cewa mai
Cewa so ya ƙara aure malam, duk abin ya zo gadan-gadan sai kuma abin ya rushe. Sai mutane suna nuna cewa ko matan shi ne ta yi wani abu.
tunda mutane suna da gaibi, suna Allah shi ya daɗe maganar su. Sihiri ma da ake magana shi Allah ya yarda su daina wannan maganar. Lalla ba ka samu da kake so ba ne, sai ta zama Allah ta kaddara komai.
Subhanallah.
Ba haka ake ba, a ringa tabbatar da tauhidin nan. Ita da ta iya zama Allah ya to ba shi ta yi wani abu ba, inda ta kaddara abu abin da take so shi yi.
Subhanallah.
Saboda haka dan Allah daina wannan sharrin nan. Za su sanya mutane suke fada, za su haɗa kai da matanka na ayi rigima. Ma ce za ta yi kishi, a cikin kishin mace a ce ta yi wannan kishi za ta iya yi, amma ko sihirin sai ta je wani wuri wurin masha iya yi za a yi. Sihir babun ilimi ne, babun wasa ba ne. Saboda a yi hankali idan na faɗa wannan magana, kada sa wannan zuciyarsa, ya ji tsoron Allah, idan na ma matan kage.
Na'am.
Na'am.
Malam ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baya ce malam, bayan mu'amalar aure ta shiga tsakaninta da mijinta, to kafin ta yi wanka malam sai al'ada ya zo mata. Malam ce ya wankanta zai kai sanci? Allah mai da malam gida lafiya.
Za a hada ne lokacin gini ya saya shi a hada wanka ɗaya da niyya biyu.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Na malama Hajara take tambaya akan cewa ya zakanta zai kasance na buhu ɗaya?
Ya buhu da bata da zakka.
Na'am.
Kwano da uku shi ke sa ba da zakka.
Na'am.
Shi ne zama kamar buhun da yake cika kwano 40 da 40 40 su bakwai da rabinsa shi ke kawo a ba da zakka.
Na'am.
Shi ya kai wannan.
Na'am. Na'am.
Uski biyar na uski biyar kuma shi ne kwano manya-manya kwano da uku.
Na'am.
Kwano 10 kuma doki ɗaya ba Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta ce malam, mijina ne baya mun adalci, bai san suturata ba a tun na aure, balantana kayan kwalliya daga ni har yaranmu, amma shi zai saya ya sa. In na yi kwalliya da abin da nake da shi sai ya ce ban iya shafa hoda ba, amma bazawarar shi a waje in ta shafa sai ta yaba mata. Malam ya zan yi?
Ba wannan shiri ta muka zai ba. Kai wani tambaya da mamu.
To Allah ya saka alkhairi malam. Na'am, salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gaida malam.
Barka da shigowa cikin shirin fita. Na'am, malam na ansawa, wane ne?
Ina gaida malam. Abu Ali ne daga Maiduguri.
Abu Ali, mai tambayan ka?
Na'am, tambaya na shine, yana tambaya guda biyu. Tambaya na na farko shine wato akwai kaman ba zan yi kasuwa ne.
Na'am.
To bani da isasshen kuɗi.
Na'am.
Sai wani ya ce zai ara mun kuɗi, zai bani kuɗi zan yi kasuwa.
Na'am. Na'am.
Amma daman abin kamar miliyan 2 ne. To ni bani da miliyan 2 a wajena, zai bani miliyan 2 ɗin.
Na'am. Na'am.
Idan ne kasuwan kuma daman abin kwangila ne.
Na'am.
To ana tsammanin at least ko da miliyan 5 ne zai fita in an gama.
Na'am.
To shine ya ce in zan mayar mar da miliyan 2 ɗin, zan mayar mar 2,700,000.
Na'am.
To shine tambaya na, wannan kuɗin kuɗin ruwa ne?
Na'am.
Tambaya na na biyu kuma shi ya ingancin maganan wai in mace ta zo haihuwa lokacin da take na'uda, lokacin da take haihuwa Addu'anta Mr. Jaba ne. Ina gaida malam. Allah mai da malam gida lafiya.
Tayyib. To amin ya Allah. To muna godiya. Na malam ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ce assalamu alaikum gidan Africa TV 3, dan Allah ku isar da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Abdulwahab, na mishi fatan alkhairi, dan Allah ya sa ni cikin addu'a dan Allah.
Allah ya karɓa addu'a mu da shi baki da.
Amin ya Allah. Ce assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya kara, Allah ya taimaki malam ya kara mishi lafiya. Insha Allah gafarta malam, tambaya na ita ce akan wanda ya bi sallah jam'i bayan ya rasa raka'a ɗaya ko biyu ko uku, bayan da liman ya sallame sai ya miƙe domin kawo wanda ya rasa, sai wani ya shigo masallaci, shin wannan zai iya bin mai ramukon sallah ko da ya san cewa ba duka raka'o'in ya samu ba misali?
Ba komai.
Na'am.
Zai yabi sa. Shine ra'ayin kawai.
Na'am.
Wasu mazhabin malikiya ne ba sa so a biyu wanda yake kira mu sallah kara bi shi.
Na'am.
Amma ba wani dalili mai ƙarfi.
Dalilin su ba shi ƙarfi malam?
Ai ba shi da ƙarfi. Sun raba masbuk kashe biyu.
Na'am.
Suka yarda da ɗaya, ba su yarda da ɗaya. Kuma ba su kawo dalili mai ƙarfin da za a yarda da wani.
Na'am.
Ka saurare su, ka saurare su.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Wane ne akan layi?
Wa alaikum assalam.
Malam, rage sautin tibin ka dinga jin mu ta waya.
Na Muhammad Sani ne.
Muhammad Sani, mai tambayan ka?
Eh, tambaya na guda biyu ne zuwa uku.
Tafaddal.
Na?
Bismillah, bismillah.
Na ce da Allah mutum ne ya tafiya.
Na'am.
Akan kasaru ne ke son yi tambaya.
Na'am.
Da ya tafiya a yayin lokacin sallah ya kai, direban su bai tsaya ba sai da suka dawo garin da yake.
Na'am.
To idan zai zo ya yi sallah nan kasaru din zai yi ko kuma tunda ya dawo garin da yake zai yi sallah ne cikakke?
Na'am.
To, ɗaya kenan. Sannan tambaya na na biyu.
Na'am.
Na ce miji ne tare da matansa.
Na'am.
Sai suka samu saɓani.
Na'am.
To iyayen matan sai suka zo, sai suka ce dole ya sake ta.
Na'am.
Sai ya ki, sai aka kai karan shi kotu. A kotu aka yi ya sake ta, ya ce shi ba zai sake ta ba ba.
Na'am.
Tunda ya ki sake ta, an yi kwana biyu sai ta je ta ɗora aure da wani. Da nufin kotu ya ba ta damar ta je ta ɗora aure da wani.
Subhanallah. Na'am.
Ya wannan auren yake?
Tayyib.
Sannan da Allah ina son malam, wani yare ne malam?
To mu kwana lafiya, mun gode. Tayyib. To malam da saka alkhairi. Malam, wancan mai bin liman.
Wani mai bin liman?
Wanda ya zo ya samu mutum ya samu sallah da liman yana rama sauran sai ya bi shi sallah.
Ban gane ba.
Mutum ne zo ya shigo masallaci sai ya samu wani bayan an yi da sallah. Ya samu wani masbuki yana rama.
Shi na ce Shi na ce shi masbuk mazhabin malikiya sun yarda da masbuk, sun raba su kashi biyu ne.
sai ya hawo ya bi shi. Na'am.
Kashin farko sun yarda in kana sahun farko kana sallah.
Na'am.
Shi ka zuwa makare.
Na'am.
Shi liman alwaransa ya kira shi ya gyauka raka biyu ya wuce ma. Raka biyu ya wuce maka, shi ka zo irin kushen da kuke yi. Shi ka kusa ka sha farkon raka'a.
Na'am.
Na fatan gane.
Na'am.
Da ka shiga ciki shi liman ya gyaka. Alwaransa ya karya. Kai kuma raka biyu ya wuce maka. Jama'a kuma da ka gama raka biyun sun cika sallansu. To za su jira shi ka cika naka kamar salama. Malikiya sun yarda da wannan. Sunanka masbuk fa.
Ko ba su yarda da wancan ba?
Sun yarda da wannan.
Amma ba su yarda da ɗayan ba.
Amma ba su yarda mutum da ya zo bai zama liman ba, ba gyau shi ba, ina rama sallansa a bi shi. To bin su ba shi ake na dalili.
Me yasa ba za bi masu buku ba?
Saɓanin, an samu saɓanin niyya, Sheikh.
Ba saɓani a kai ba. A niyya, saɓani niyya baya rushe sallah. Su ma sun sai da wannan. Ka san cewa liman ya yi sallah ba shi da alwala, shi ya tuna sallah bai shafi mamu ba.
Sahih.
Sai aka ba dalili a kai.
Na'am.
Shi ma Maliki kuma ka'ida ya fada mai girma cewa abin da ya shafi mutum da ina bin liman, shi ya zo an yi salama yana sallah shi kadai, ya ce tanka shi kadai ke sallah, za a iya bin shi.
Na'am. Tunda sun riga sun rabu da liman.
Eh, yana bin Imam. Ya ce ne da ba sutura, ya sa sutura gabansa.
Na'am.
Wannan shine rajin kawai.
Na'am, jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin fatawa, wane ne?
Ana magana da Baffalo Sani Darazo, ina jiran malam ya gama bayani.
To malam ya gama bayani, wane ne?
Baffalo Sani Darazo.
To me tambayan ka?
Fada?
Ina
Muna jin ka.
tambaya na
A control su kara mana karan, ba ma ji sosai.
nace me hukuncin matan da ba ta biyayya?
Hukuncin matan da ba ta biya ga mijinta.
To ba a jinsa.
Malam daga muryanka. Salamu alaikum. Tana ga layin nashi. Na'am.
A can ne.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aiwa, salamu rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lahiya lau, wane ne?
Shafi'u ne daga Mina.
Na'am.
Shafi'u ne daga Mina.
Malam Shafi'u, me tambayan ka?
Tambaya na kamar mutum ne ya gama sallar isha'i.
Na'am.
Bayan ya yi sallama ya manta ai bai yi sallar mangariba ba.
Na'am.
To idan ya tashi ya yi sallar mangariban zai sake yin isha'i ne koko?
Tai, za ka ji bayani insha Allah.
Da kyau.
Akwai tambaya Malam Shafi'u?
A shi kenan malam.
To mu kwana lafiya, za ka ji bayani insha Allah.
Ya kyau Shafi'u.
Malam Abu Ali yake magana akan cewa yana so zai yi wani harka ne kamar na kwangila, amma shi ba shi da kuɗi. Shi wani ya ce zai ba shi rancen miliyan 2, idan ya kwangilan kuma za a samu riba a ciki, wajen dawo da kuɗin zai ba shi kamar miliyan 2 da dubu 700. Malam, ya hukunci wannan mu'amala da kasuwanci?
Ɗaya kuskure ne da faɗa abin da za a bashi. Inda ya ce in an samu riban sha raba.
Raba daidai?
A rabawa sai ya fahimci me yasa kake garaje kuma mace za sa lalle. Ba haka kana lakana ba haka yake ba. Ka cika da wallah wallah. Ka sai da iyaye na ga wani kirkishi Allah ya mamaki, wani gari da aka kai amarya, sha ga ango ne ke kuka, amarya na zaune, ta ce wannan gari babban.
Allah ɗaya gari ba.
Eh, ka gane. Shi na ji wani na tambaye ce wani kabila ne, wani yare ne.
Eh, eh.
Kana karatu ka fahimci karatun mana, ni ba wangare ne da iyaye suka kawo musulunci a nan.
Na, masha Allah.
Ka riƙe wannan, ka riƙe kafin zo baka tarihi na.
Eh, tare.
Eh, wani garin wannan yake kuka, ango ne ke kuka, shi amarya na zaune.
Na'am. Ango.
To da muna yara kuma in za ka yi amarya, ina fatan gane, kunya ake ji ba kukan.
Eh. Na'am.
Amma yanzu kuma yara agogo suke ne ba za a doke su ba.
Su amaran.
Eh, amarin lokaci ai a kai ta.
Ai.
Ya kowa da yin tarbiyyar da ya tashi. Da fata gane wannan zancen.
Na'am.
Eh, to amma me kike suka ce da ni? Kai tambayan ka na gaggawa.
Shi wannan bashi ne aka bayar.
Eh, to bashin da aka bashi, mana yanzu na fama da korin kuɗa.
An bashi miliyan 2. Na'am.
Shi kana da miliyan 2.
Na'am.
Shi na zana ce da kai mana Habibu, ba nan miliyan 2 za a yi kwangila.
Na'am.
Shi na zan na yi kwangila na sami miliyan 2 a kai. Kafin karɓa ba za ka ce ga abin zan baka ba. Saboda abin da ya samu gaibi ne.
Na'am.
To muka samu kuɗin, shin ware uwa kuɗin naka aji, riba ya za a raba. A nan za a gani Habibu zai gane cewa na yi wahala, ni na yi kwangila, ni ne kaza.
Ya samu kwangilan.
Eh, A kasa kashi uku doki biyu a bani ɗaya, ko kuwa ce mu raba daidai. Wannan raba shara shi da nasa wajen raba wannan riban gurgudun wahala ne.
Eh. Amma indai aka faɗi wani abu ƙima za a ba kaza.
Amma ka fada cewa ba da ka fada cewa ba da 500, la'alla riban ma baki da bai 300 ba.
Gaskiya ne.
Kaga ba daidai ba ne.
Na'am.
Shi sa ko wani cinikin da ake yaudare masu kwaɗe yanzu, a ce ka ba da 50,000 amma kowane wata za a ringa baka 10,000 10,000. Eh, malaka Jibril zai kawo wannan 10,000 ba ma yi cinikin ba fa. Ake ce haka ake cuta mutane. Eh, haka ake yi.
Subhanallah.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin ya Allah.
Na'am.
Na malam, tambaya ta biyu na Malam Abu Ali ke magana akan cewa wai shin da gaske ne mace in ta zo haihuwa wajen naƙuda addu'anta mustajaba ne?
Ai ban da wannan ilimin, shi dai koyaushe mutum na cikin tsoro da fargaba ya koma Allah, lokacin Allah na karɓa addu'ansa.
Na'am.
Lokacin da mutum a cikin rikici yake, sama gabata in sun shiga cikin teku ko suka shiga wani girgi shi ta addu'a.
Na'am.
Yayin da mutum ke ba shi da komai a gabansa shi Allah, to lokacin addu'a Allah yana sauraron shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga Allah yana karɓa addu'a ko arna ne a wannan lokacin.
Na'am. So zuciyar ta miƙu zuwa gare shi.
Eh, shi abin nan.
Na'am.
Wata nan mun fito daga kasan sojiya girgi,
Na'am.
irin musulmin gyabo 'yan bukun nan wanda sun bari harshen su zara-zara.
Eh.
An biyo ne daga France ana taho, suna ta shan giya ana karanta magyalla. Shaka ce girgin ba lafiya.
Inna lillahi wa
Muna sama ba reshe, na gan shiga ban daki ba iyaka.
inna lillahi.
An zuba da jarida, an zuba da boko ina boko kuma.
Bokon fa.
Sha fara suna lawa ne makir. Sha Allah, Allah wani Allah ba reshe ba, an ce duk wanda zai abin da za a yi girgi ba lafiya.
La hawla wala quwwata.
Masu cin abinci agun da masu karanta jaridun kowa ya ajiye.
La hawla. An kuma ga Allah.
Saboda inda mace tana cikin ko mutum da yake cikin wani bala'i ya koma ga Allah, ko arne ne Allah yana sauraron shi.
Na'am. Ya salam, ya salam, ya salam.
Eh wallahi Allah rahama na gare shi, Allah rahama na gare shi.
Allahu akbar.
Ko arne ne ya shiga cikin wannan hali na bauta gunci ya ce to Allah ka fito da shi, Allah ya fito da shi.
Allah, Allah.
Ba ta kai musulmi. Saka mace tana cikin nakuda, tana cikin wannan bala'i, shi ta roki Allah, Allah zai saurare ta.
Na'am, na'am. Na Malam Muhammad Sani ke tambayan cewa mutum ne sallah ta kama shi a tafiya, to direban bai tsaya an yi sallan ba sai da ya dawo gida zai yi sallah. Shin zai yi wannan sallah malam ƙasar ne ko kuma zai cika?
Inda ya zo akwai lokaci sallah kan wannan na hadari wanda ya zo yi sallan na bai fita ba.
Lokacin sallan bai fita ba? Na.
Amma lokacin sallah ya wuce shi rama shi wanda ya wuce masa.
Ya yi shi a ƙasar?
Wanda ya wuce masa, sai ba sallah ya wuce na kan ƙasar ya wuce masa.
Na'am.
Amma ya zo akwai lokaci shi rama shi.
Na'am, na'am. Amma dai lokacin sallah ya riga ya fita?
Shi rama shi a ƙasar.
A ƙasar, na'am. Na'am. Malam, tambayar ta biyu ke magana cewa mutum ne suka samu saɓani da matarsa, sai iyayenta suka ce ya sake ta, ya ƙi sakinta, suka kai shi kotu. Da aka je kotu aka yi aka yi da shi a kotu ya sake ta, ya ce shi bai lambaran bai sake ta ba. To bayan ɗan wani lokaci sai aka ji labarin cewa ta yi aure, ta auri wani, saboda tana ganin cewa kotu ta ba da umarnin cewa a sake ta.
An sallaka. An sallaka. Haka suka dawo kotu bai komai ba. Mai kotu suka yi kenan.
Akwai wani abu da aka bari ba?
Akwai wanda aka bari. A kotu zai ƙyale su? A faɗa ma ya suka rabu da kotu.
Alƙali ya sake ta ne ko kuma?
A ni ba wannan mana Habibu. Abin da nake buƙata da suka je kotu, kotu ya yi ya sake ta. Kagan kotu ba sa ba da umarni ya tafi a banza.
Na'am.
In ma shi saka ko suka fa wani doka daban. E kotu ba da ka ake abubuwan ba.
Na'am.
To ya aka kare da su. Shi muke so mu ji shan ba da jawabi. Amma mara wani abai ba za mu gane ba.
Malam Muhammad Sani, to ka sake kira wani lokaci da mun yi tambayan ka. Malam Shafi'u daga Mina yake cewa mutum ne ya tuna da sallan isha'i bayan ya idar da sallan, ya tuna sallan magariba bayan ya idar da isha'i, sai ya zo yi magariba, shin zai maimaita isha'i ne ko kuma shi?
Ba zai maimaita ba.
Na'am.
Saboda ya riga tunawa mantawa yi. Tartibi shi sallolin da an bar shi a jere. Da ya bin magrib da isha ya manta su.
In ya zo rama sai ya jera.
To ya tashi fara da magrib fara da isha.
Na'am.
Amma ya isha shi ya tuna bai yi magrib ba. Ramuwansa zai yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tuna sallah ko ya bacci ya tashi ya rama shi, shine lokacinsa.
Shi ka na gan baka gamsu ba kuma a'a na san ka ba daga ganka baka fahimci yaran ba.
A na a ai ba ce ku ba. A na ce ba ce ku ba.
Kawo biro nuna ma. Yanzu na zahar ya wuce ma. Sallah azhar ya wuce ma, lasar ya wuce ma.
Na'am. Na'am.
To shi ka tashi ramawa.
Na'am.
Tartibi za ka yi. Shi ka fara da azhar kafin ka lasar.
Kake la'asar. Na'am.
Haka ne. Baka yi sallah azhar ba, baka yi sallah maghrib ba, baka yi sallah isha lasar ba, baka yi sallah maghrib ba.
La'asar. Mm.
Shi ka tuna shi ka yi shajere.
Mm.
Amma yayin da ka zo ana maghrib baka yi azhar baka yi lasar ba, to shi ka yi sallah maghrib da jama'a.
Mm. Mm.
In ka tashi ka rama azhar da lasar. Saboda sallar isha, sallar maghrib lokacin sa yayi.
Na'am.
Shi ka yi shi kar shi mai wuce ma.
Eh.
To amma mutum ne bai yi sallah azhar ba, mantuwa, shi yi lasar, ya yi maghrib, shi ya tuna cewa bai yi azhar ba.
Na'am. Na'am.
To kawai shi zai rama. Saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya manta sallah ko ya bacci ya tashi ya yi shi lokacin sa ne.
Wannan guda ɗayan. Mm.
Ina fata an fahimci wannan.
Eh, a mana yayi zai yi wannan.
Eh.
To amma maganan tartibi.
Ba shi ya rama tartibi ba shi ba ne rama, haka manzo Allah ya ce a rama wannan shine lokacin sa. Haka manzo Allah ya fara.
Na'am, na'am.
Fiye da haka ba zan fara fiye da haka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzo Allah ya ce yi wannan lokacin da sallan da ya manta.
Mm.
Wannan shine lokacin sa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam haida fiye kalbi shi.
La la abadan wallahi.
To bismillah ci gaba.
Wannan lokacin shi ya zo ƙarshe, za mu dakata insha Allah.
To insha Allah.
Malam, gobe akwai fitawa? To Allah saka alkhairi. Masu kallo, a malam ya alƙawari cewa gobe sake shigo insha Allah.
A na ce na yadda zan samu.
A'a, malam in baka ne ba ka zo ba.
Eh to an samu dama za a zo insha Allah.
To Allah ba da iko. Masu kallon mu duka duka lokaci muna halin sa, Allah saka malam da alkhairi. Ya ja kwana kuma ya ƙara lafiya, mai da malam gida lafiya. Kuma Allah saka muku da alkhairi. Kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shirin, Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. A madadin abokan aikin sa ta yana gabatar shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة خضراء قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا